Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza gasar cin kofin Europa. Tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta murza leda, ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon, kuma tabbas an tashi wannan wasa 2-2, inda ƙwarai da gaske bayanai kamar da suke safa da marwa gabas da yamma kudu da arewa, mai tsaron ragar ƙungiyar ta Manchester United Andre Onana shine bisu ne ƙungiyar ko shakka babu. Shine ba da kyautan ƙwallaye biyu shi kaɗansa a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon. Ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin cewar ya taimaka ƙungiyar ta Lyon. Ya kamata ashe da aka tashi a wannan kara, mai tsaron raga Andre Onana na Manchester United a bashi gwarzon ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon, saboda ya taimaka musu ƙwarai da gaske, ya yi iya ƙoƙarinsa na ganin cewar kalaman da manema ke kafin tunkarin wannan wasa tabbas haka suke ko shakka babu. Za mu dubi wannan kara tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon tare da kalaman mai horaswa Ruben Amorim bayan an tashi a wannan wasa, a daidai lokacin da har yanzu suke da yaƙinin tunkaran wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon ɗin ta hanyar da ya dace a filin wasa na Old Trafford a wato mako mai zuwa kenan. Za mu dubi waɗannan bayanai ƙwarai da gaske dangane da wannan wasa. Kafin kuma mu je gasar cin kofin Conference, inda ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta samu gagarumin nasara mai nauyi. Yawa nasara ne mai nauyi ƙwarai da gaske a yunkurin su suma na ganin cewar sun samu tikitin dangana wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Conference ɗin ko shakka babu. Wannan nasara ta yi tasiri ƙwarai da gaske. Wannan nasara za ta taimaka wa ƙungiyar ta Chelsea na ganin ta tsinci kanta a mataki mai kyau a gasar ta cin kofin Conference a mako mai zuwa. Za mu dubi bayanai daga wannan kara har da kalaman mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kafin mu tsallake waɗannan bayanai gaba ɗaya, mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban a daidai wannan lokaci. Sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, za mu ji bayanai da suke alakanta ta Cefano Dean Huijsen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, yunkurinta ne na inganta ɓangaren tsaron baya gurbin lamba biyu. Shin wani ɗan wasa ake alakanta Manchester City da shi a daidai wannan lokaci? Tabbas wannan tattauna tana ɗauke da cikakken bayani daga cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City. A cikin sansanin Arsenal, bayanai ne suke ta safa da marwa su ma kan shirye-shiryen tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Sabbin rahotanni kan Benjamin Sesko da kuma yunkurin Arsenal ɗin na cefano sabon ɗan wasan gaba ƙwarai da gaske. Har da ɓangaren gefe, an fara alakanta ƙungiyar ta Arsenal da wani sabon ɗan wasa ko shakka babu. Shin wane ne wannan ɗan wasa? Tabbas wannan tattauna tana ɗauke da cikakken bayani ko shakka babu. Za mu dangana sansanin Real Madrid a daidai wannan lokaci mu ji bayanai da muke ɗauke da su. Bayanan gabaki ɗaya sun ƙare ne akan matakin yunkurin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na ganin ta shawo kan wannan gagarumin rashin nasara da ta yi akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu dubi waɗannan bayanai insha Allahu, kafin kuma daga bisani mu tsallake sansanin ƙungiyar ta Real Madrid mu dubi bayanai a cikin sansanin Barcelona ƙwarai da gaske. A cikin sansanin Barcelona akwai kalaman Rafinha na ƙungiyar ƙwarai da gaske dangane da kyautar Ballon d'Or. Akwai bayanai kan ɗan wasa Lamine Yamal da Ansu Fati a daidai lokacin da ƙungiyar ta Barcelona ita ma take shirin tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa. Yaya bayanin raunin ɗan wasa Dani Olmo na ƙungiyar ta Barcelona? Yaya bayanin maganar rijistar sa? Bayanin da yake kotu, duk muna ɗauke da bayani har da sabon bayani kan makomar mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Duka dai idan ka kasance tare da ni zaka samu cikakken bayani gabas da yamma kudu da arewa dangane da abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci. Ƙwarai ku da gaske, to mu tsindama mana kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Mu faro daga sansanin Manchester United, amma kafin sannan akwai Nuruddin daga jihar Taraba wanda tabbas ya lalube ni, ya tura sako ya ce ƙwarai da gaske a nemi ruwan sanyi a sha saboda ƙara murmurewa a ci gaba da kawo bayanai ta hanyar da ya dace. Nuruddin, muna godiya 100% a wannan mataki ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Shine kawai abin da za mu ce a daidai wannan gabar. Muna godiya 100%, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya biya. Sosai ma kuwa. To mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Onana ya kar mutane da yawa an ga maka. Onana ya kar su manya lokacin da manya kira ni a fasace nake ta jawabinsa. Shugaban magoya bayan Manchester United ma IB ya gagara haƙuri. Muna tattauna da shi yana ta surutu, shi ma yana ta masifa dangane da mai tsaron raga Andre Onana na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. A kwantar IB ina kallon sa a sansanin ƙungiyar a shafin WhatsApp sarkin yaƙin Manchester United. Duka dai dan Andre Onana ya busune su a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin Europa ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine Andre Onana yayi iya ƙoƙarinsa domin ganin cewar ya tabbatar da cewa Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ba a san da Nemanja Matic bayar kafin tunkarar wannan wasa. Tabbas wannan bayani na sa kai ke shine kawai abin da zan ga maka, dan abin da ya tabbatar da cewa yake nan a wannan wasa. Iya ƙoƙarin sa kawai tabbatar da cewa tabbas a tarihi shine mai tsaron raga mafi muni a tarihin Manchester United. Ina kallon wannan kara ni kaɗai ina nazari dangane da wannan kalamai na Nemanja Matic. Na ce ƙwarai a Onana akwai lokuta da dama da zaka gani ka ce ya iya ƙoƙarin sa a nan, ya iya ƙoƙarin sa a can, amma la'akari da irin gudunmawar da su Peter Schmeichel suka bayar, Edwin van der Sar, David De Gea, ai ba zai ma taɓa zuwa kusa da su ba in ga maka da irin wannan abin da yake. Farko farkon lokacin da David De Gea ya zo Manchester United ya tafka kurakurai, amma shi bai tafka irin waɗannan kurakuran bayan shekara 2 ba gaskiya. A ce yana shekarar sa na uku ya tafka irin kurakuran da Onana ya tafka, ko yana shekarar sa na biyu, ai shekaran farko ne. Daga nan tun wannan bugun da kai sai mai tsaron gida na Robin van Persie da ya ture karawar Arsenal da Manchester United, ina ga tun daga nan shikenan abubuwa sun sauya ƙwarai da gaske. David De Gea ya sauya rawar da ya taka Manchester United a shekara 10 nawa da De Gea a Man United, kurakuran da ya tafka aka zira masa ƙwallo gaba ki ɗaya guda 10. Onana yanzu haka yana da 10 a cikin sassanin Manchester United, 10 yake da shi. Ni ban ɗauka ma bayanin da gaske ba ne sai da na tuntuɓi wani ogana wanda wannan ya ma daɗe, na tura masa wannan bayani, ce mun ƙwarai da gaske haka bayani yake, yana da tabbacin wannan bayani ko shakka babu. Nace gaskiya lissafin ya kwaɓe. To mu ajiye Andre Onana a daidai wannan lokacin, duk da dai in dai za mu tsunduma cikin wannan kara dole sai mun yi bayanin sa. Duk da mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya yi magana dangane da kurakuran da Onana ya tafka, ya bayyana cewa a wannan mataki abu mafi mahimmanci shine su mai da hankali kan wasan gaba. Idan har ɗan wasa ɗaya tafka kuskure, to tabbas gabaki ɗaya ƙungiyar ne ta tafka kuskure. A cewar mai horaswa Ruben Amorim, ya ce dole su ci gaba da aiki tukuru domin ganin cewar sun yi yunƙurin lashe wasanni ta hanyar da ya dace. Ka san me Amorim ya daɗe na faɗan abubuwan na goyon bayan sa, yau kan ƙaryansa. Wannan bayanin nasa kawai dai yayi ne don ya kare mai tsaron raga Andre Onana kawai shikenan. Amma maganan gaskiya shine ba a isa a ɗauki laifin wasu ko in ce laifin wani a ɗora wasu ba. Maganar gaskiya shi kaɗansa yi abin da ya a wannan wasan, United ta rasa wannan wato dama na shiga wasa na biyu da gagarumin nasara a hannunta, kuma ta taka gagarumin rawa a wannan karawa, wanda idan Amorim zai lissafa ɗaya, biyu, uku na wasanni da ƙungiyarsa ta fita karo da gani ƙarƙashin jagorancinsa, dole ya saka wannan wasan a ciki. Amma Onana shi kaɗai ya tabbatar da cewar gabaki ɗaya ƙungiyar ta faɗo ruguzuma a ƙarshen wannan wasan. Saboda Allah ka kalli bugun kusurwa da aka saro, bugun kusurwa da aka saro, ba wanda ya taɓa ƙwallon, wanda ba shi ba ne na farko ba. Idan baka manta ba, karawar United da Ipswich Town an yi irin wannan. Shi ba bugun kusurwa ba ne, ƙwallo ne aka saro, ina ga menene sunan su, Jaden Philogene ne ina ga ya saro ƙwallo, ba wanda ya taɓa ƙwallon, ta zo ta wuce Onana yana kallo ƙwallon ta shiga raga. Ya kamata ce ya aiki akan wannan abin, ya inganta yanayin da ke tare irin waɗannan ƙwallo. Amma ka gani lokaci mai mahimmanci, wasan dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, kara wanda ake ganin fatar Manchester United gabaki ɗaya wannan kakar na kanta, Onana ya tafka irin wannan kuskuren. Kuma duk ka duba ƙwallo na biyu da aka zira wa Manchester United mintin ƙarshe na wannan wasa, Onana ka kama ƙwallo ka gagara, ka taɓa ƙwallon ɗan kaɗan da za ka yi ɗauka ka gagara, sai ka gasa kaza ka bayar ka ce musu kashi ku cinye. Abin da zai ƙungiyar ƙwallon bataliyon kenan. Shi kuma Rayan Cherki ya ce a hab, abin da nake nema ka bani, ku ɗauko a zare kawai. Shi ke ne buga ƙwallon ƙwallo a raga, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United an warware ƙwallo, an tashi 2-2. Suna kan mataki mai kyau na samun gagarumin nasara a wannan kara. Shi kaɗansa ya jefar da komai a cikin kwandon shara. Kuma Amorim yana tunanin za mu yi da maganar sa. Haba Amorim, magana ta gaskiya shine ba haka zancen ki ba. Ka kalli rawar da 'yan wasan baya na United suka taka, ka ce min Onana ya musu adalci. Kalli Mazraoui, kai ka kalli Leny Yoro. Leny Yoro kwallai dasa da ka a raka, tare gidansa ta hanyar da ya dace, kai harin zira ƙwallo, taimaka United ta riƙe ƙwallo a wannan kara duka. Kai hatta Diogo Dalot a wannan karawa ya ƙoƙari ƙwarai da gaske. Har da jagora Maguire ya tallafa Manchester United ko shakka ba, har Victor Lindelof da aka sako. Kuma ka kalli Onana a bayan suka ce ya masa adalci, maganar gaskiya. Kai ka kalli tsakiyar fili, Bruno Fernandes gwaska ne, jan wuya ne, kuma kullum a kwanakin baya bayan, musamman a wannan shekarar, yana taka rugani. Tun jan katin da aka bashi a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, Bruno Fernandes ya sauya ƙwallon da yake buga Manchester United, guduma kawai ke bayarwa. Wannan dan ƙwallon ya fi ƙarfin Manchester United. Bruno Fernandes ba, shugaban magoya bayan Manchester United, shi da kansa ya amince, ya ce min ya yarda, ba wani dogon magana ai ba, shi da kansa ya ce wallahi tallahi, rantsuwa ma da ne wannan rubutu a status ina na WhatsApp. Bruno yanzu haka yana da ƙwallaye 16 a wannan kakan, tallafin zira ƙwallo 18 shi kaɗansa. Kai ka kalli ƙwallon da ya saro wa Joshua Zirkzee ya dasa ta daka.
Ya tsamo shi ne fa, shi kawai ya ɗauki ƙwallon da ya samo shi ke masa ka cinye su, abin da ya masa kenan. Irin 'yan wasan da kake buƙata irin wannan lokacin kenan, irin su Bruno, su ne za su cece ka kai. Bruno zai yi komai domin ƙungiyarsa ta samu nasara, Bruno zai komai domin ya lashe kofi a ko ina tsinci kansa. Babban ɗan ƙwallo ne na babbar ƙungiya. Shi yasa mai horaswa Ruben Amorim, bayani na farko da rahotanni suke alakanta Bruno da sauya sheka daga Manchester United zuwa Real Madrid, cewa babu inda za shi. Ya ma riga ga masa ba zai je ko ina ba saboda suna da yaƙinin lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma bayan haka sai ka kalli bayan sai ka ga akwai Andre Onana, dole jikinka ya mutu. Ka kalli Casemiro, saboda Allah, duk shekarunsa, duk wato sukansa da aka yi a kwanakin baya, ka kalli irin rawar da ya taka a wannan wasa. Har da Manuel Ugarte ba a bar shi a baya ba ƙwarai da gaske, tunda shi ma ya ba da gudunmawa 100% wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din a tsakiyar fili, ko shakka babu. Bayan nan yawa, bayan nan sai 'yan wasan gaba. Patrick Dorgu shi ma iya ƙoƙarin sa, ko shakka babu, a wannan kara da Manchester United ta ƙwarai da gaske. 'Yan wasan gaba akwai alamomin tambaya gaskiya. Rasmus Højlund abubuwan sai a hankali. Joshua Zirkzee ya shigo ya dasa ƙwallo mai kyau wanda ya tabbatar maka da cewa akwai abubuwa da yawa tattare da shi, ba wai kaɗai taka rawar gani wajen riƙe ƙwallo da ba da ita ba ne a cikin filin wasa. Dangane da maganar 'yan wasan gaba, akwai bayanai da Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United yi ƙwarai da gaske dangane da tawagar saka baki ɗaya. Dangane da wannan wasan a matakin farko, ya ce ƙungiyarsa ta taka rawa, ta samu abin da take buƙata a wannan kar a wani mataki. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United lokaci ne da ya kamata ta mai da hankali domin ci gaba da taka rawa. Amma dai magana ta gaskiya shine ya bayyana cewa mintuna 45 na farko ƙungiyar ta fuskanci ƙalubale, musamman dangane da yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Lyon suke fito da wannan ƙwallo daga baya suke taho da ita, kuma hakan ya ba da ƙalubale wa Manchester United. Ya bayyana cewa amma bayan hutun rabin lokaci ƙungiyar ta Manchester United ta zo daidai da wannan abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon take, kuma ta taka rawar gani domin ganin cewa ta inganta guduma da ta bayar a wannan wasa. Ya bayyana cewar sun taka rawa ƙwarai da gaske, amma kuma ƙofa a buɗe take domin ganin cewar sun inganta wannan lamari. Dangane da maganar zura ƙwallo a raga, mai horaswa Ruben Amorim ya bayyana cewar dole ne su inganta wannan ɓangare, su kuma tabbatar da cewar sun ƙara samun damammakin da suke samu, sun kuma yi amfani da su ta hanyar da dace. Ya bayyana cewar bayan hutun rabin lokaci, yanzu kai hutun rabin lokaci aka tafi a wannan karawa. A cewar mai horaswa Ruben Amorim ba, ya ce hutu aka tafi yanzu haka a wannan kara tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon. Mako na gaba za a ci gaba, don haka ya bayyana cewa tunanin Manchester United ya kamata ya ƙara ni akan wasa na biyu ƙwarai da gaske tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a filin wasa na Old Trafford. Maganin gaskiya kenan. Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan Manchester United. Amma mu koma bayani kan 'yan wasan gaba na ƙungiyar. Rasmus Højlund sai a hankali kamar da na faɗa. Joshua Zirkzee kawai shi za a ci gaba da saka yana buga bayan da aka iya. Alejandro Garnacho shi kuma, kaga in ka kalli Garnacho ko zaka kalli wani ɗan ƙwallo ne mai fuska biyu. Idan ka cire shi ka rasa wannan gudun da yake baka, wannan ƙwarin da yake baka a ɓangaren gaba, wannan guduman da yake bayarwa wanda dole zai saka 'yan wasan baya na kowace ƙungiya ne akan kafafunsu a kodayaushe inda yana cikin filin wasa. Amma shi kuma babban matsalansa shine amfani da damammakin ta hanyar da ya dace da kuma yanke hukunce-hukunce a lokuta masu muhimmanci da ake buƙatar yanke, shine babban damuwarsa. A farkon wannan shekarar ɗan wasan kamar ya inganta wannan hukuncin da yake yankewa idan ya zo ga matakin gaban akwatin yardin 18. Dan a nan ne na fara ganin yana saro ƙwallo, yana saro ƙwallo, har Amad Diallo ya amfani da irin wannan akara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. To yanzu kuma yana ɗaukan ƙwallon zai yi komai daidai, zai yi gudu, zai ɗan yanki mutane, zai kuma fito, sai ya zo ga matakin da zai ba da ƙwallon sai ya kwafsa. Shi kuma shine babban matsalarsa. Komai yana yi daidai, wannan hukuncin da zai yanke na mintin ƙarshen shine kawai babban matsala. Yawa, wannan hukuncin ƙarshe kawai shine matsala wanda ana iya inganta shi. Shi yasa manya ce har yanzu yana da fata mai kyau akan wannan dan wasan, wanda na fahimci abin da yake ƙoƙarin faɗa. Kudai kudai akwai fata mai kyau akan sa. Yawa, dan wannan lokaci ne kake buƙata da mai horaswa wanda ya san me yake ya dinga gwada maka abin da zaka yi. Amma shi Garnacho ana tafiya kamar abin nasa yana ƙara ƙaruwa ne, kuma babu yanda aka iya, dole sai ya buga, saboda baka da wani mutum ɗaya a tawagar Man U wanda zai baka irin wannan yanzu haka a daidai wannan lokaci. Garnacho dole ya buga. Akwai ƙwallon da suka fita 'yan wasa uku, Bruno da shi da Alejandro Garnacho da Joshua Zirkzee. 'Yan wasan ƙungiyar ƙwallon Battalion guda biyu. Ya kamata Joshua Zirkzee, ko in ce Garnacho, ba da ƙwallon wa Joshua Zirkzee ya buga Bruno, wanda Bruno shi da kansa ya sake jiki jira yake a ba da ƙwallon wa Garnacho. Wa me sunansa, wa Zirkzee kai.
Shi da kansa sake jiki saboda ya gama sai da dai ga Zirkzee za a ba ƙwallon. Shi dai kawai ya zo ne taimaka don ɗauke hankalin 'yan wasan ƙungiya. Wala kawai Garnacho ba shi ƙwallon, ni ga maka shi da kansa ma zage-zage ke bayan Garnacho ya bai Bruno za su kashe Bruno ba. Billahi Garnacho shi kaɗai zai kashe Bruno. Amma na ga maka akwai fata mai kyau akan Garnacho nan. Kawai hukuncin mintin ƙarshen nan ne ya kamata ya inganta shi kenan, magana ya riga da ya ƙare. Za a je da shi. Kaga Kobbie Mainoo ya dawo a wannan wasa, abu ne mai kyau ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ya zo shi ma dan ba da yar takaitacciyar guduma, amma ka manta Bruno Gwaska ne. Akwai wani ƙwallo da ya bayar wanda ƙwallon ta kusa ta fita daga ya zo kawai yayin wannan rabuna ne suke cewa ko mai suna abu da bayan kafa su kawai din cinki ƙwallon ya sallami menene sunansa Joshua Patrick Dorgu ya saro ƙwallon, Garnacho ya zura ƙwallo a raga gagara. Wannan ƙwallon da ta cuko da asalin kwalba kenan, ƙwallon da ake gani a talabijin kenan wannan wallahi da an zura ta raga. Amma ya gagara. Abin sai an kalman sun yi ƙwallo a wannan wasan, kawai rashin sa'a ne yayi tasiri da kuma rashin sanin abin da ya kamata daga lokaci zuwa lokaci. Sai kuma Andre Onana dai tabbatar da cewa ƙungiyar ta faɗuwar guzuma a ƙarshen wasan. 'Yan wasan baya sun yi ƙoƙari. Onana shirme ne kawai shine abin da zan ga maka. Naga ƙungiyar Lyon tana da tsaffin 'yan wasa da dama. Su Tolisso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich duk suna ƙungiyar. Alexander Lacazette na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal shi ma yana nan ƙwarai ku da gaske a cikin sa. Nemanja Matic na Manchester United, Tagliafico tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax, Ainsley Maitland-Niles na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, duka ƙungiyar suna da tsaffin 'yan ƙwallo wanda ƙwarai da gaske suna da gogewa a cikin tawagar. Filin wasa na Old Trafford mako mai zuwa ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 shine lokacin da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su kammala bayani tsakaninsu a wannan gasa na cin kofin Europa don a samu ƙungiya ɗaya tak da za ta tunkara ɗaya daga cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rangers ko Athletic Club, wanda wannan wasan sun tashi 0-0 ne su ma. A ɗaya gefen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham ita ma 1-1 ta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt a wannan gasa na cin kofin Europa. Na ga Hugo Ekitike ya zira ƙwallo mai kyau ƙwarai da gaske. Sai Pedro Porro ya warware wannan ƙwallo a wannan kara da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka yi a gasar ta cin kofin Europa ko shakka ba. Bara dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a wannan gasa na cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. Ka san me? Mu dangana gasar cin kofin Conference. To a gasar cin kofin Conference, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ita ce ta yi tattaki har birnin wato Warsaw na ƙasar Poland ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Legia Warsaw da ci 3-0. Shine abin da nake tsammani daga gare ku dama, shine duk bayanin da kai na cewa tabbas ya kamata ƙungiyar ta Chelsea ta taka rawar gani a wannan wasa. Kuma ya ta saka kafanta 1.5 a wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Conference. 'Yan wasan Enzo Maresca sun samu dama, musamman matasan 'yan wasan ƙungiyar sun taka rawar gani. Naga ƙungiyar har ta zira ƙwallo 100 yanzu haka ƙarƙashin jagorancin Enzo Maresca a wannan kakar ko shakka babu. Sun yi ƙoƙari. Ya sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci, amma kuma mutumin da ya shigo cici ƙungiyar ta Chelsea ba maganar gaskiya shine Noni Madueke. Ya zo ya taimaki Christopher Nkunku a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea. Ka san me? Nkunku ba shi da ƙwarin gwiwa, Nkunku hankalinsa baya Chelsea yanzu, Nkunku lissafinsa gabaki ɗaya ba a Chelsea yake ba ne a halin yanzu. Gaba ɗaya ba shi da komai a Chelsea yanzu haka. Maganar gaskiya kenan. Dan har bugun da kai sai mai tsaron gida yanzu Christopher Nkunku ba iya zira'a. Bugun da kai sai mai tsaron gida ba shi ya bar a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Legia Warsaw a gasar cin kofin Conference. Allah kuwa mutumin da ya shigo cece shi, mutumin da ya shigo taimake shi shine Noni Madueke na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Kai kafin hutun rabin lokaci Chelsea ta samu kashi 75 na ƙwallo ga maka. Kashi 75 sun kai harin zira ƙwallo guda 9 wanda ko ɗaya ba su iya zira ba. Amma da aka je hutun rabin lokaci aka dawo, ganawar mai horaswan da jerin 'yan wasan ƙungiyar tabbas ya tallafa, kuma ana dawowa Tyrique George ya zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ta Legia Warsaw ya saka Chelsea akan mataki mai kyau yunkurinta na samun nasarar duke wannan ƙungiya. Daga nan kuma shikenan Noni Madueke sai kammala aikin ƙwarai da gaske wanda ya shigo daga benci ya zira ƙwallo biyu. Shi ma na ga yana da 'yan lambobi dai na rufin asiri hakan nan. Dan yana da ƙwallo 10 yanzu haka a wannan kakan. Yawa ya ci ƙwallo 7 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ƙwallo 3 a gasanni daban-daban ƙanana da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta murza, ɗaya daga cikin su Conference League wanda yanzu haka ya zira ƙwallo 2 daga ciki. Bayan hutun rabin lokaci na gaya maka Chelsea ƙwarai da gaske ta taka rawa, musamman ma jerin 'yan wasa wanda suka shigo daga benci wato da Enzo Maresca ya sanya. Ɗaya daga cikin su Noni Madueke wanda ya shigo ya taimaka ƙungiyar ta Chelsea ya taɓa zare har sau biyu a wannan wasa, kuma gashi ƙungiyar ta Chelsea ta ci riban haka ta sanya kanta a mataki mai kyau domin ganin cewa ta samu ta dangana wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Conference League ko shakka babu. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea Enzo Maresca ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya kamata ta koyi yadda za ta dinga zira ƙwallo a ragan jerin ƙungiyoyi wanda suke kwance a gida.
Ya ce ya kamata su dinga buga ƙwallo da hanzari, su ɗauki ƙwallo, su ɗauki kasada daga lokaci zuwa lokaci. Kuma ya bayyana cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ta Chelsea ya kamata ta dinga kai harin zira ƙwallo daga nesa nesa, kamar yadda suka zira ƙwallo na farko a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ta Legia Warsaw, kamar da Tyrique George a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea yayi. Yace dama shine sirrin karya ƙungiyoyin da suke ƙwarin tare gida. In dai ka tafi da ƙwallo da wurwuri, na ga maka zaka kashe abokan karawanka duk iya ƙwarewansu wajen tare gida. Abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta dinga yi wa Atletico Madrid kenan a wannan kakar, har ta zira mata ƙwallo da dama a karan da suka yi wasa da suka tashi 4-4, da ma lokacin da suka doke ƙungiyar ta Atletico a filin wasa na wato Wanda Metropolitano, lokacin da suka musu 1-0 nan ma duk abin kenan. Ka san in dai maganar tare gida ne ba Atletico Madrid, to Barcelona abin da ke amfani da shi kenan. Kuma ita ma Chelsea tabbas in tana so ta koyi haka, dole ne sai ta koyi wannan hanzarin kamar da mai horoson ya bayyana. A tafi da ƙwallon da wuri, a yi ɗauki kasada daga lokaci zuwa lokaci, a buga ƙwallo daga nesa, a gwada imani mai tsaron raga. In ba shi da cikakkiyar imani, kaga shikenan, sai ɗauko ta a zare kawai a wuce wajen cikin kwanciyar hankali a daidai wannan gabar. Amma shi mai horoswa Enzo Maresca damuwarsa ba ma Tyrique George da ya zira ƙwallo ba ne a wannan wasa. Ya fi bayani kan ɗan wasansa wato Josh Acheampong, inda ya bayyana cewa a wannan karawa ya fara soyayya da shi da George Acheampong na ƙungiyar ta Chelsea. Yawa soyayya na san ya ta irin rawar da ya taka a wannan kara shi ne abin da mai horoswan ya bayyana. Ya ce ya matashin ɗan wasan ya nuna gogewa, ya nuna girma, ya nuna kwanciyar hankali, kuma tabbas ya nuna cewa kofarsa abu da take domin ganin cewa ya koyi sabbin abubuwa, ya ci gaba da taka rawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Lissafi ne mai kyau, lissafi ne mai kyau ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea, ko shakka babu. Kwarai kuwa matasan 'yan wasa suna da amfani, kuma kaga suna taka rawa. Ka ko ba komedi yanzu ya samu dama ya hutar da wasu daga cikin manyan 'yan wasansa shirin tunkarin wasanni a gasar ajin Premier. Tunda idan sun lashe gasar cin kofin Conference ma tikitin gasar cin kofin Europa ne. Idan kuma suka samu nasarar samun wannan tikiti na gasar cin kofin zakaru a gasar cin kofin Premier, shikenan. Kaga magana ya riga da ya kare, samu wannan jerin kungiyoyi biyar na farkon, shikenan an riga an kammala wasan. Ko sun lashe wannan gasar na Conference ma zai zo musu a matsayin sun ci kofi ne kawai, ba wai tikitin komai ba. Wanda kowane magoyi bayan ƙungiyar Chelsea abin da yake so kenan, wanda shine abin da shi ma karan kansa Enzo Maresca tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar Chelsea suke buƙata. Barari mu jira mu gani mako mai zuwa su kare shi wannan wasan, kafin sannan za mu ga wasan da za su murza shi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ƙarshen wannan makon. Ka san me, mu ajiye bayanai a cikin sansanin Chelsea na haka Legia Warsaw da suka doke. Mu dubi sauran bayanai kawai da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar a cikin sansanin sauran jerin kungiyoyi. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci, rahotanni sun tabbatar da cewa rahotanni daga majiya mai tushe ne. David Ornstein ya gana da manema labarai ƙwarai da gaske gabas da yamma, kudu da arewa, bayanansa su ne suke yawo a duniyar ƙwallon kafa, musamman kan jerin kungiyoyi da suke ƙasar Ingila, tunda shi ka sani fitacce ne wajen ka bayanai daga sassa daban-daban musamman a ƙasar Ingila dangane da jerin 'yan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yanzu haka tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi wanda suke da sha'awar ɗaukar ɗan wasa Dean Huijsen na ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth. Ya bayyana cewa duka ƙungiyoyi wanda suke da sha'awar ɗaukan wannan matashin ɗan wasa sun gana da jami'in ɗan wasan a makon da ya gabata. Ya bayyana cewa Arsenal, Chelsea, Liverpool, Newcastle United da Tottenham duka su ne jerin ƙungiyoyi wanda suka gana da jami'in wannan ɗan wasa a yunƙurinsu na ganin cewar sun kawo shi ƙungiyarsu a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Rahotannin sun ce akwai fahimta mai kyau tsakanin ɗan wasan, jami'insa, iyalansa da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Bournemouth, wanda sun yarda a tsakaninsu gabaki ɗaya na cewar za su iya ƙoƙarin su domin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato FC Bournemouth ta samu fam miliyan 50 kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa. Nace to dai ƙalubale ga Real Madrid kenan sosai ma kuwa, tunda na ga rahotanni suna safa da marwa kan makomar ɗan wasa Ibrahima Konate a cikin sansanin Liverpool ɗin, to wataƙila shi yasa suke ƙoƙari na ganin sun kawo ɗan wasa wato Dean Huijsen domin ya maye gurbin su tun kafin a je ko'ina. Da na gane Liverpool yanzu ma sun kware wajen barin 'yan wasa su karkare contract su kawai, shikenan su tafi cikin kwanciyar hankali. Abin da suke ƙoƙarin yi kenan da shi ma Ibrahima Konate a halin yanzu. Amma dai bari mu gani shin za su iya ɗaukan Dean Huijsen a wannan kasuwa ko ba za su iya ba. Bayani guda ɗaya tak kenan a cikin sansanin Liverpool bayan rahotanni da suka tabbatar da cewar Van Dijk da shi da ɗan wasa wato Muhammad Salah suna dab da kammala sabunta contract su a cikin wannan ƙungiya. Amma ka ta abba ya ce wai jina kawai ke dama ya san za su sabunta contract na to ai shikenan yanzu kan gashi sun sabunta, magana ya riga da ya kare. Jamil B Adam na Liverpool shi damuwansa ma wai Julian Alvarez ne. Alvarez ai tun da daɗewa na ga tun farkon shekarar nan Bayan kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairu aka fara wannan safa da Marwa, wasu 'yan kishin kishin da suka fito na cewa Liverpool tana zaurcin ɗan wasan, amma duka rahotannin ba wasu masu ƙarfi ba ne kuma ba daga majiya mai tushe ba ne, shi yasa muka yi watsi da su. Amma muna sanin da komai, kawai muna kallon su ne. Na ga Liverpool ta fi mai da hankali kan Alexander Isak ma gaskiya a kwanakin baya bayan nan akan Julian Alvarez, amma dai duk dai yanzu kan sai kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa, nan ne za mu tabbatar da ko menene Liverpool take shirye. Dan fa ka sani, kasuwa mai zuwa kasuwa ne da Arne Slot zai ce fanansa. Kakan wasa mai zuwa kakan wasa ne wanda Arne Slot zai so ƙungiyar Liverpool ta fara buga abin da yake so, salon da yake so, ba wai abin da ya zo samu a cikin sansanin ƙungiyar ba. Bara mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar Liverpool nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Kai mu dangana City. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, dan wasa Adrian Cambiaso rahotanni sun tabbatar da cewa shine dan wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City take mai da hankali a kansa har yanzu domin ganin cewa ya cike gurbin lamba biyu a cikin sansanin ƙungiyar. Shine dan wasa wanda ƙungiyar ta Manchester City ta mai da hankali da kyau a kansa, ta saka ƙarfi sosai, kuma shine take ganin cewa za ta kashi domin ya cike mata gurbin lamba biyu. Kamar yadda ka sani, a watan Janairu City ta yi yunƙurin cefano wannan dan wasa. Ya bar kofarsa a buɗe domin ganin cewa dangana ƙungiyar, amma ya ɗauki komai ya danka a wannan lokacin a hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus da cewar duk hukuncin da ta yanke shine abin da ɗan wasan zai amfani da shi a wato wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, kamar da bayanan suka tabbatar. To dai haƙar su bata cimma ruwa ba ƙungiyar ta Manchester City kamar da ka sani, kuma sun wato gagar ɗaukan wannan ɗan wasa Adrian Cambiaso na ƙungiyar ta Juventus. Yanzu rahotanni sun tabbatar da cewa City a shirye take domin ganin cewa ta kashe wasu kuɗi masu kyau, wasu kuɗi masu nagarta akan gurbin lamba biyu a cikin sansanin ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. Wannan rahotanni sun ce ko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan bata ɗauki ɗan wasa Kyle Walker akan contract dindindin ba, duk da haka City ta riga ta yanke hukuncin za ta kar wannan kuɗin, kuma ba ta ma lissafi da ɗan wasa wato Kyle Walker a cikin sansanin ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. Baya cikin shirye-shiryenta. Ai ya tsufa, maganar gaskiya tsoho ne shi. Yawwa, tsoho ne shi, magana ya riga da ya ƙare kawai. Ya tafi ƙungiyar tsofi AC Milan shikenan. Yawa, in ya zauna AC Milan magana ya riga da ya ƙare, ko bai zauna ma dai shikenan can masa. Tunda shi ya buɗi baki ce ai ya gaji da zama a City, ya ci komi da komi, yana so ya je wata ƙungiya ya lashe wasu abubuwa daban-daban, sai ya je AC Milan. Maganin nan da shekara nawa me za su ci, shikenan cikin kwanciyar hankali ma kuwa a cikin sansanin ƙungiyar ko shakka babu. A daidai wannan lokaci za mu jira mu ga lamarin ƙungiyar ta Manchester City kan yunkurinta na cefano dan wasa Adrian Cambiaso na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus. To rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City zai yi wuya a samu ba'asi daga kotu dangane da dokoki 115 da suka karya kafin ƙarshen wannan kakan. Rahotannin sun ce wataƙila ma sai kakan wasa mai zuwa kafin a samu wannan ba'asin, saboda an samu bayanai da yawa. Rahotannin sun tabbatar da cewa an samu wato dalilai da yawa wanda ya kamata a yi duba na tsanaki akan wannan abu da yake faruwa. An samu hujjoji gabas da yamma, kudu da arewa, kowane ɓangare ya kawo nasa. An samu duk wani abu da ake buƙata wanda zai tabbatar maka da cewa akwai rikici gagarumi akan wannan al'amari na City da ƙungiyar da wato mahukunta a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To shi yasa abin zai ɗauki lokaci fiye da yadda ake tsammani kamar da bayanan suka tabbatar. Za mu zuba ido, mu dai muna dako. Ko ma yaushe ne ne inda ranmu da lafiyarmu za mu ji menene hukuncin da aka yanke dangane da wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai mu bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Mati, mu je sansanin Arsenal mu ji bayani a kasuwar musanyar 'yan wasa. Kafin mu je ƙungiyar abokansu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sai mu karkare a Barcelona. Ka san yanzu Arsenal da Real Madrid abokai ne ai, haba abokai ne Allah yasa kaga duk hankalinsu a kwance yanzu suke tattauna da juna suna gana, ba ma wanda ya san me ke faruwa tsakaninsu. Ita haka ƙwallo take dama, zumunta take haɗawa daga lokaci zuwa lokaci. Rahotanni daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci ta yi aiki da yawa dangane da cefano ɗan wasa Benjamin Sesko na dogon lokaci kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Amma rahotanni sun ce yanzu haka Arsenal hankalinta baya kan Benjamin Sesko gabaki ɗaya, wanda hakan ba wai yana nufin Benjamin Sesko ya fita daga cikin lissafin ba ne gabaki ɗaya. Rahotannin sun ce tabbas Manchester United tana kallon Benjamin Sesko a matsayin ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa wanda ya kamata ta ɗauka ita ma a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Wanda Chelsea ma rahotannin sun ce tabbas tana cikin lissafin, amma dai Arsenal lissafin ta shine raba kafa ne gabaki ɗaya. Kada ya zama na cewa ta rasa duka. In bata samu Sesko ba, wataƙila ta mai da hankali kan Alexander Isak, shi ma ta samu shi. In bata samu Isak ba, ga Liam Delap shi ma yana kasuwa, tana nan tana lissafi kan damammaki da take da shi na cefano sabon ɗan wasan gaba. Ga Osimhen, ga Victor Gyökeres, Duk suna kasuwar musanyar 'yan wasa. Wannan kasuwa akwai 'yan wasa lamba 9 da yawa fa wanda suke kasuwa. Lamba 9 da yawa wanda kana da damar da zaka iya sayan duk wanda kake so a cikin su. Victor Gyökeres, Benjamin Sesko, Victor Osimhen, Liam Delap, sai kuma wane ne? Ya kamata akwai ƙarin guda ɗaya gaske. Alexander Isak. Shi ma in kana da kuɗi zaka iya sayan sa. To kaga kusan mutum biyar masu nagarta ba. Mutane biyar wanda in dai ka samu ɗaya daga cikin su ka samu ɗan wasa ƙwarai da gaske. Wanda fa tabbas Benjamin Sesko na ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa wanda ake ganin cewa suna da nagarta na musamman, kuma akwai tasirin da kowace ƙungiya ne ta same su za ta ci idan har ta mallaki ɗaya daga cikin su. Bari mu zuba ido mu ga wane ne ke da dabarar da zai iya ɗaukan ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Amma fa a cikin sansanin Arsenal bayan bayanan sun ƙare kan maganan Benjamin Sesko ba ne shi kaɗai. Rahotannin sun bayyana cewa ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci, kamar da ka sani, ɗan wasan gefe yana cikin lissafin da ƙwarai da gaske a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa mai zuwa. Arteta, kamar da ka sani, yana son Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club. Yawa, amma wannan bayan yana nufin shi kaɗai ne ɗan wasan da ƙungiyar ta mai da hankali akai kuma shi ne kaɗai ɗan wasan da za ta ci ba. Akwai sunayen 'yan wasa da dama, yawa, da ƙungiyar ta Arsenal take kallo da kuma jerin ƙungiyoyi daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon kafa su ma suke kallo. Amma kuma shi ma Anthony Gordon an bayyana cewa yana cikin lissafin Arsenal. Gordon na Newcastle United yana cikin lissafin Arsenal, kuma ƙungiyoyi da dama suna kallon ɗan wasan da ido ɗaya. Amma fa rahotannin sun ce sai dai idan wani abu ya faru tukuna nan ne za a saka shi a cikin lissafin wata ƙungiya, ko da Arsenal ɗin ne ma sai wani abu ya faru. Amma dai a daidai wannan lokaci ba wani abu da ya faru kamar da bayanan suka tabbatar tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da ɗan wasa Anthony Gordon ko ma Nico Williams ɗin na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club da Newcastle United. Ba wani bayani, duk rahotanni ne kawai. Eh, dan haka taɓa ka lashe ne duka. Kada dai a barka a bayani zama da cewa ka san duk abin da suke faruwa, shi yasa kawai muke baka bayani. Kuma bayanai ne daga majiya mai tushe. David Ornstein idan yayi magana dangane da kasuwar musanyar 'yan wasa sauraron saki kamar Fabrizio Romano, wanda fitacce ne ƙwarai da gaske a ko ina ne kaje kai maganar sa an san shi a duniyar ƙwallon gaba dangane da maganar ka bayani kan kasuwar musanyar 'yan wasa ko shakka babu. To bayanai kenan daga cikin sansanin Arsenal. Tunda kun doke Real Madrid, mu dangana Real Madrid din mana gabaki ɗaya. Yawa, shinkafar gwamnati ta jika musu aiki wanda babu tsakko a cikin ta, kamar yadda Yahaya Muhammad ya faɗa, wai basmati ne ko bai suke ga shinkafa. Ka san shi dan kasuwa ne, ya riga san irin waɗannan bayanan gabaki ɗaya. Lokacin ma shinkafar sai ke ci lokacin da muka tattauna. Kai, Declan Rice yayi bala'i na ga maka. Yawa, sun muku gashin kuma ne, haƙuri za ku yi, haƙuri za ku yi. Ka san idan akwai cin da in an muku shiru kawai za ku shi kenan. Abinda muka bari yau mutum suka kenan. Kira da muka je muka gana da su a shagon Bala Special Suya, ba wanda yake cewa wani abu. Yawa, duk sun yi shiru, sai bayani kawai suke ta yi dangane da maganan wasa na biyu da za a fafata, wasa na biyu da za a fafata tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ban san daga ina 'yan wasa na Real Madrid magoya bayan ƙungiyar suke samun ƙwarin gwiwa cewa za su warware wannan ƙwallon ba. An samu rarrabuwan kawuna, wasu suna ganin abin ba zai yi ba. Amma Abdullahi ko magana ba mu da shi ba, ya tsinsa kawai ki ɗaga mun, ya ce ɗayan biyu ne, ko ai 4-1 ko kuma ai 5-1 ƙungiyar ta Real Madrid za ta samu nasara. Nace kai, Real Arsenal ne ba. Shi kansa Abba da yake shi muna kusa da shi muna tattauna, bayanin duk ta kare ne akan matakin yaushe aka ci Arsenal ƙwallo biyu ba su zira ƙwallo ɗaya ba. Nace da ƴan wasan bayan Real Madrid ɗin nan anya abin zai yi kuwa, anya abin zai yi kuwa. Nace amma fa idan akwai wata ƙungiya a duniyar ƙwallon kafa wanda za ta iya yin haka, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne. Amma ba mu isa mu gudu daga bayanin cewar ƙungiyar ta Arsenal ta musu bugun kyalli ba ƙwarai da gaske a filin wasa na Emirates. Gaskiya sun sha duka 3-0 da irin ƙwallaye da Declan Rice ɗin ya zira. Malam Kundaku, maganar gaskiya kenan. An markaɗe madara. Yawa, kamar yadda bayanai suka tabbatar, an markaɗe madara ta zama gasara. Eh, haka ne abin ya faru, ba haka dai gaskiyan zancen kenan. Yawa, shine abin da zan ga maka. Real Madrid sun ka bayani, sun ce sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da comeback, game da tura suke faɗa. Sun yi comeback akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Remontada in ji Isaka wakilin Real Madrid ya turo hoto. Shirye-shiryen su kenan, wanda shine abin da yake sansanin atisayen ƙungiyar. Sun yi wa Liverpool, sun yi wa Manchester City, sun yi wa Paris Saint-Germain, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea har da Bayern Munich. To sai daga wannan bayani sai rahotanni suka tabbatar da cewa ai damar Real Madrid na lashe gasar cin kofin zakaru ma kashi 1 ne cikin 100 a halin yanzu a wannan kakan. To bayan nan kuma sai ga bayanai da suka fito na cewa bayan an tashi a wannan kara da suka yi da Arsenal wasan farko, Federico Valverde, Vinicius Junior, Kylian Mbappe da Jude Bellingham 'yan wasa ne wanda suka tashi a ɗakin canja kayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suka bayyana cewa tabbas za su taka rawa domin ganin cewa ƙungiyar ta Arsenal ta kwance ƙungiyar ta Real Madrid ta doke Arsenal a wannan wasa na biyu, ta dawo wannan wasan ta kuma samu nasara.
Tawagar 'yan wasan Real Madrid ɗin gabaki ɗaya kawai suka karaɗe da tafi, suna tafa 'yan wasan, suna jinjina musu saboda ƙarfin tunani da kuma shiri da suka nuna na tunkaran wannan wasa na biyu tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Bayan nan rahotanni ma sun tabbatar da cewa Real Madrid tana ƙoƙarin shirya wani abu na musamman ne a filin wasanta saboda ta ba da matsala a ƙungiyar ta Arsenal, don ganin cewar sun dawo cikin wannan wasa sun samu nasara a cikinsa. Bayanai sun tabbatar da cewa Carlo Ancelotti a daidai wannan lokaci ana ganin abubuwan da suke faruwa a Real Madrid yana da laifi a cikinsu. Ya gagara sun ƙungiyar ta buga ƙwallo a matsayin ta na ƙungiya jimilla gabaki ɗaya, shine inda suke ganin babban damuwa. Suna ganin cewar hakan ya zama da cewar ya ka sauƙi wa jerin kungiyoyi waɗanda suke da shiri na musamman, sai zama da cewar su a shirye suke, suna da wato lissafi mai kyau na tunkarar wasanni irin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal su doke Real Madrid. Yasa an za a haɗu sau 10 a wannan kakar Real Madrid da Barcelona, Allah Barcelona ya sun ci. Maganar gaskiya kenan, saboda su na ga maka Yaya Muhammad da ya kalle shi da kansa ya ce ya fahimci dukkan abin da nake faɗa dangane da Barcelona, ba wai magana ne na hayaniya ba, ba maganan ada ba ne, sun iya ƙwallo kuma wannan kakan nasu ne. Ya ga bambanci tsakanin ƙungiyar ta Real Madrid da Barcelona ne, maganar gaskiya. Yawa sun riga sun fahimci lissafin, sun san me suke ƙoƙarin yi. Real Madrid kuma lalibe take a cikin duhu. Kuma ba kowa ba ne illa dai baba mai furfura, maganar gaskiya Carlo Ancelotti shine yake ƙara hargitsa lissafin kullum, bai ma san me yake ƙoƙarin yi ba wani lokacin. Shine inda matsala yake. Nace to duk wannan hayaniyan kun san da baba mai furfura fa kuke wannan bayanin gaba ki ne cewa za ku shawo kan wannan wasan, za ku samu nasara, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Shine inda matsalar take a daidai wannan lokaci. Ya kamata in kuna lissafi ku dinga saka hali cewar mai horar da ku Carlo Ancelotti ne. Kuna manta wannan. Kuna manta sai an tashi za ku zo kuna zagin sa ku ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, kuma yayin fa, amma ku ne ba ku saka shi a cikin lissafin ku ba. Shine inda ba ku yanzu in za ku dinga sara ku dinga duba bakin gatari. Dan gaskiya Ancelotti yana ɗaya daga cikin matsalolin ƙungiyar ƙwallo, shine ma babban matsalar Real Madrid a wannan kakan. In har gaskiya zan faɗa. Ƙungiyar babu shiri baki ɗaya, babu daidaito, babu lissafi, amma kuma kun san labar da Toni Kroos ba ku yi kowa ba. Kuma shine mutumin da dama yake lissafa komai a cikin filin wasa, shine mai horaswa, wakilin Ancelotti ne shi a cikin filin wasa. Kun san lamar da Joselu ba a kakuwa ba. Nacho Fernandez ya tafi, wanda ya kasance irin sojoji ne wanda a duk lokacin da ake buƙatar suna nan, shekara 10 yana sa kasancewa irin wannan matakin a Real Madrid, ya tafi ba a kowa ba. Leny Yoro aka ce za a kawo. Leny Yoro bai zo ba, amma Raul Asensio ya zo, shi din ma ana masa hasada. Dan wallahi hasada ne, yaro blue da ya hau kan daho, amma kuma mai horaswa ba san amfani da shi kaci ba. In kai amfani da shi ba riban ka ne, amma wallahi Ancelotti ba san shi, kawai ya saka Alaba ya ci ƙwallo biyu ya ci gidansa, shine damuwansa. Allah ya sauke. Amma dai akwai matsala gaskiya a Real Madrid. Wasan akwai haɗari a cikin ta, amma mu batta. Su kuma Barcelona abin da suke so kenan yanzu kun kalmasa hankalinku gida biyu. Lissafin duka yana kan gasar cin kofin zakaru, bayan akwai kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves a ƙarshen mako. Alaves kar su muku tsiya, kar ku yadda. Tun da gashi bayanai sun tabbatar da cewa haɗa balance na ana ganin cewa zai iya shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wasa na biyu. Shine ma yake so buga wannan wasan dan ya tallafa wa Real Madrid ta aikata wannan abin al'ajabi da take ƙoƙarin aikata tare da wannan ɗan wasa. Bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Real Madrid a mako mai zuwa. Eh, Allah kai mu, Allah kai mu, Allah kuma ya kai damo ga harawa. Shine kawai abin da za mu ci. Kai mu dangana Barcelona a daidai wannan gabar. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan mataki, bayanai sun tabbatar da cewa tabbas da yiwuwar Lamine Yamal a kakan wasa mai zuwa shine zai sanya riga mai lamba 10 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Tunda ana tafiya ne yanzu tana ƙara bayyana cewar dan wasa Ansu Fati zai bar ƙungiyar ta Barcelona a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Dan wasu rahotanni sun ce ma akwai wakilai da suka zo daga ƙasar Saudi Arabia na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr suka kalli wannan dan wasa. Yawa Borussia Dortmund tana daga cikin jerin ƙungiyoyin da suke sha'awar ɗaukan Ansu Fati a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, amma dai ana ganin ƙasar Saudi Arabia shi ma dama ne ga Ansu Fati na ganin ya ci gaba da murza leda wa ƙungiyar da yake so a daidai wannan lokaci, ya kuma samu isasshen lokacin murza leda kamar yadda bayanai suka tabbatar. To za mu zuba ido dai mu gani. Ni babu wallahi ba wanda ya kai ni so Ansu Fati ya tafi male male ɗauki wannan riga. Dan rigan da shi ta dace ba da kowa ba. Yawa ce da kakan wasansa na farko riga mai lamba 27 ya da sanya riga mai lamba 19 kaka na biyu, kakansa na uku ya koma saka riga mai lamba 10. Wannan ya nuna maka ainihin irin ci gaban da wannan yaron ya samu kenan. Na gaya ma in ka kalle shi yana ƙwallo, ko in ba a ce maka shekaransa 17 ba ne, kuma ba a gaya maka cewar tabbas wasansa bai fi na 100 da wani abu yake buga ba a tarihinsa na Madrid daga baki ɗaya, zaka ce gogaggen fitaccen ɗan wasa ne wannan. Irin wanda ya buga wasanni 500 ɗin nan ga maka. Irin ƙwallon da yake buga kenan, baya tsoro, nagarta kawai ke nunawa, ƙwarin gwiwa kawai ke nunawa kullum.
Safwan Fato na Real Madrid zai ce mana wai ai muna zuga shi ne saboda kaza. A duk inda ka kalli Yamal, ka san kawai magana ce ta zallan zunzurutun ball, ba maganin adawa. Yaron ya iya ƙwallo ne kawai, kuma ƙwarin gwiwansa ƙaruwa ke. Kamar da ya bayani ya ce wai matsin lamba ma uzuri ne wasu suke amfani da shi, wallahi haka ne shi a wajensa. Uzuri ne kuma na banza ne uzurin da wasu suke amfani da shi na cewa akwai matsin lamba, akwai kaza, akwai kaza. Shi ba na a cikin lissafinsa. Haka ake son ɗan ƙwallo. Wannan yaron ya shirya domin ya buga babban wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ya tallafa ƙungiyar ta kai ga matakin da take buƙata, ta cimma dukkan nasarorin da ta sa gaba. Tsabar rage wulakancin Nura Wailari. Wai a haɗa musu da Desire Doue na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da Lamine Yamal gefe da gefe. Nace a ya musu yawa gaskiya. A yayi yawa. PSG ma ai ba ta sha wani abu balle su sayar muku ba, za su sayar ba. Yawa yayi ko ci gaba da tafiya. Rufa'i yana nan yana ƙoƙari. Rafinha yana ƙoƙari. Yawa yana da hagunsa zazzafa kuma yana mai da wasanni ɗanye cikin kwanciyar hankali. Yawa Rufa'i yana nan, ku riƙe Rufa'in ku kawai a ci gaba da tafiya, shine kwanciyar hankalinku. Dan yana bala'i na gaya maka. To Rafinha, yawa to dan wasa Rufa'i na ƙungiyar wani gaba ta Barcelona. Rafinha yayi bayani ƙwarai da gaske dangane da maganar kyautar Ballon d'Or a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Ya ce shi a halin yanzu baya tunanin lashe kyautar Ballon d'Or ba. Ya ce abin da yake cikin lissafinsa a halin yanzu shine na san lashe komai tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ya ce shine abu mafi muhimmanci a cikin lissafinsa. Shine mafarkinsa, yake tun yana ƙaramin yaro yake da wannan mafarkin da lashe manyan kyaututtuka tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ka san 'yan wasa daga yankin kudancin Amurka sun fi son zuwa ƙasar Sifaniya su mazalida. Suna matuƙar son zuwa nan. A ga Rafinha cikin sauƙi ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United, ga Chelsea tana zawarcin sa, ya gudu ya dangana Barcelona duka saboda ya buga leda kamar yadda yake ganin fitattun 'yan wasan ƙasar Brazil suna yi. Suna son wannan. Kuma sun san Barcelona sosai, dai suna kallon su Ronaldinho duk sun buga wasa a nan, su Rivaldo duka sun murza leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, duk 'yan ƙwallon su ne kuma sun san su. Kaga ko dole su dage domin ganin cewa su ma sun yi mafarkin murza leda wannan ƙungiya. Amma dai shi kansa Rafinha ya sani idan Barcelona ta ci komai kamar yadda ke so ta ci komai, dole ne a yi wannan magana na kyautar Ballon d'Or. Shi dai baya so yi kawai yanzu ne, amma lokacin yana zuwa, ya sani yayi. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. To a shirye-shiryen su na tunkaran wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund, Dani Olmo ya da sansanin atisayen Barcelona, ya cikakkiyar atisaye tare da tawagar farko na ƙungiyar. Yana so ya tunkari wasa na biyu, ana ganin ma yana iya samun mintuna kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leganes a ƙarshen wannan makon kafin me a shiga lissafin shirin tunkaran ƙungiyar ta Borussia Dortmund wasa na biyu da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su yi a mako mai zuwa. Bayanai sun tabbatar da cewa kotu ta yi watsi da dukkan wani bayani na Dani Olmo da shi da Pau Victor dangane da maganar ɗauke wannan bayani na rajistar jerin 'yan wasan guda biyu. Kotu ta yi watsi da shi, za su ci gaba da buga ƙwallo daga nan har zuwa ƙarshen kakan wasa kawai, shi kenan magana ya riga da ya ƙare. Lissafi ne mai kyau ai. Kuma Olmo ya kamata ya dawo dan ya kamata ya buga wannan kara da Borussia Dortmund din, dan a nan Barcelona tana so ta riƙe ƙwallo sosai sosai dan ya zama da cewa ta cire wa ƙungiyar ta Borussia Dortmund sha'awar wasan gaba ki ɗaya. 4-0 gagarumin nasara ne fa, amma irin su Olmo su ne kake buƙata, dan a duk lokacin da Barcelona take buƙatar riƙe wasa, Dani Olmo shine mutumin da Hansi Flick yake saka. Kuma akwai dalilin da yasa yake saka shi, saboda yana ƙwararre ne wajen aiki da ƙwallo da kuma kashe lokaci. Ba wai zai fitar da ƙwallon ba, a cikin filin wasan za su kar lokacin su hallaka wasan shi kenan. Aikin sa kenan, kuma yana zira ƙwallo daga lokaci zuwa lokaci a cikin sansanin ƙungiyar. Kai mu yi magana kan maganar makomar Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bayanai sun tabbatar da cewa akwai ganawa da ta gudana a daidai wannan lokaci tsakanin Deco da Pini Zahavi, wanda ya kasance jami'in Hansi Flick, domin sabunta kontraginsa. Lissafin shine Barcelona tana so nan da kwanaki masu zuwa ɗan kaɗan da kammala maganar sabunta kontragin wannan mai horaswa, saboda tana lissafin cewar tabbas tana magana ne na wato lissafa magana da ya shafi karkare kakan wasa ma tun kafin a karkare kakan wasan da sabunta kontragin wannan mai horaswa. Tana so kafin ta lashe kofuna ta sabunta kontragin wannan mai horaswa, saboda tana so ta nuna wa Hansi Flick ƙwarin gwiwan ta kansa da cewa zai iya wannan aiki. Hansi Flick yana son ƙarin kontragin shekara guda ne ko kuma a bashi shekara guda tare da daman ƙara shekara guda. Ban san me yasa baya son kontragin dogon lokaci ba. Amma in mu ne za mu gamsar da shi ya sanya hannu akan kontragin shekara 2. Duk ya digirin tsiya saka wannan shekara 2 shikenan, ya ƙara akan ɗayan da yake da shi yanzu. Magana ya riga da ya ƙare. Ba za mu damu da maganar kontragin sa ba kuma sai ƙarshen kakan wasa mai zuwa. Lissafin kenan. Amma bari mu gani yadda abin zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a cikin sansanin Barcelona, wanda shugabanta tabbas Joan Laporta ya tabbatar da cewa ba zai iya jira ƙungiyar ta Barcelona da karkare gyara sabon filin wasan ta na Camp Nou ta koma wannan filin wasa ta ci gaba da murza leda ba. Ni ma dai ba zan iya jiran karkare faifan bidiyon nan ba dan na gaji.
A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.